وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 39 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a a sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun tsaya kan hadisi na 52 a cikin littafin Riyadus Salihin, hadisin Abi Yahya Usaid ibn Hudayr, yanda wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi ya naɗa shi, ya ba shi wani mulki ko jagorancin al'umma ko shugabanci. Ala tastamiluni kamar sta'amalta fulanan? Sai manzo Allah ya ce da shi, innakum satalqauna ba'di asaratan fasbiru hatta talqauni ala al-hawd. Za ku gamu da nuna fifiko da bambanci a bayana. Yana nufin idan ya bar duniya za a ga bambanci, ba irin mulkinsa ba. Shugabanni za su yi mulki, masu sarauta za su yi sarauta, da waɗanda Allah ya ba su hakkin mutane a hannunsu, wasu daga cikinsu za su nuna asara. In an ce al'asara, shine mutum ya keɓanta da wani abu ya riƙe, ya hana wasu waɗanda suka cancanci abin, kuma gashi yana faruwa. Ya ce amma ku yi haƙuri hatta talƙauni alal haud, har sai kun gamu da ni a tafkina. Tafkin annabi ana haɗuwa da shi ne a ranar tashi alkiyama. To wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya ruwaito shi da Imam Muslim. Abinda hadisin yake nuna mana, a bai halatta ba a nemi shugabanci. La yajuzu talabul wilayati wal imara, wa man talabaha la tu'ta ilayhi. A ƙa'ida ta addinin musulunci, ɗan uwa ku fahimta, ba a neman shugabanci inda shugabancin nan za a yi shi ne a tsari na musulunci. Idan kuma shawara ce da musulunci ya bayar, to ba a neman shugabanci. Kuma duk wanda ya nema, to ba za a bashi taimakon Allah ba, kamar yadda hadisi ya zo sahihi cewa duk wanda ya je ya nema, to za a bashi da dabararsa da wayonsa. To kaga kuma dabararsa da wayonsa ba zai bashi nasara ba, amma taimakon Allah da tallafin Allah da agajin Allah yana kan shugaban da dubawa aka yi aka ga ya cancanta, aka ce ya zo, aka bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Muslim, za ku zo ku nemi shugabanci, amma daga baya zai zamanto muku hasaratan wa nadama, zai zama hasara kuma zai zama nadama. Kuma da yawa ana samun waɗanda suke mutuwar neman kujeru da suke nema ɗin, sukan yi da na sani, kuma suna wayo Allah, sun shiga damuwa. Wannan tasdiƙan ne, gaskata abin da manzon Allah ya faɗa ne. To in dai tsarin shugabancin musulunci ne, haka aka kawo mana. Sai dai kuma tsarin demokradiyya, tsarin turawa, tsarin da ba na Allah ba, tsari ne na wayon ɗan adam, man-made law, dokar ɗan adam kawai. Shi kam a dokar ɗan adam za ka je ka nema ka yaƙi ma, har cewa ake yaƙin neman zaɓe. Wannan tsari ne na duniya, tsari ne na bature, tsari ne na ra'ayin mutane, amma ba tsari ne na Musulunci ba. Malamai sun yi ƙarin bayani akan wannan neman shugabanci a wurare da yawa. A taƙaice dai suka ce akwai inda idan mutum ya je ya tarar da kanshi ba wanda ya fi cancanta duka in ba shi ba, kuma in ya bari wala Allah za a naɗa wanda bai cancanta ba a cutar da mutane, to nan kam ya halatta ya nema, saboda faɗin Allah akan isar Annabi Yusuf, rabbi ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Ya Allah ka sanya ni akan taskoki na dukiyar waɗannan mutane, ya ce dan shi mai kiyayewa ne kuma yana da ilimi akan harkar juya dukiya da kiyaye dukiya. Suka ce to a nan kaga a lokacin ai ba wanda ya kai Annabi Yusuf, da haka dan ya nema wannan ba laifi ba ne. Wasu kuma suka ce shari'a ce ta waɗanda suka gabace mu, shar'u man qablana ne, shar'un lana ne, shari'ar mu ce, idan a shari'ar mu babu abin da ya zo ya saba mata. To da dai sauran bayanai. Sai kuma manzon Allah da ya ce satarauna ba'di asaratan, wannan yana nuna cewa lallai a bayan annabi a zamani da zai zo, ba a lokacin da yake rayuwa ba, wannan abin da zai faru a lokacinsa ba, don ya ce ba a ji a bayana za ku samu fifiko, nuna fifiko da bambanci. Kuma ya ba da shawara ya ce in mutum yana rayuwa a inda ake shugabanci ana nuna bambanci da fifita wasu akan wasu ko da fifita kai, to sai ya haƙuri. Fasbiru, ku yi haƙuri. Wasiyar mu ga annabi kenan, in ka gamu da azzalimin shugaba to kai haƙuri. Shine ya ce fasbiru, ku yi haƙuri. As-sabru ala zulmil Hakim kenan, idan shi shugaban yake banta da ɗiban dukiyar mutane ko kuma da tara duniya, kada a yi fito na fito da shi, matuƙar bai zo da kafirci bawa wato a fili ƙarara ba. Dan an zalunce ka, dan an riƙe maka hakkinka, shari'ar musulunci bata ce ka ɗau makami ba, saboda ɗaukan makami yakan sa wato zubar da jinin mutane da wanda suka sani da wanda ba su sani ba. To kuma kullum shari'ar musulunci tana ƙoƙarin kare jinanan mutane, musamman innocent mutane wanda ba san hawa ba san sauka ba. Yaƙi yana zuwa da annoba da yawa, yana kashe mutane da ba su sani ba, yana kashe yara, yana kashe jarirai, yana kashe matan aure. Yaƙi yakan sa a kashe dattawa da tsofaffi da sauransu. Shi sa lokacin Sayyidina Usman an yi a yi faɗa da yaƙi akan abin da ya same shi na zaluncin da aka yi masa, ya ce a'a, ya ce ba sai an yi ba. Ya ce yanzu in na zo za a yi ta zubar da jinin mutane, a yi ta kashe mutane, a yi ta zubar da jininsu. To duk shugaba da ya san me yake yi, idan ya ga wani abu zai jawo a zubar da jinin mutane, to baya bari a yi wannan abun, shi sai ya haƙura da buƙatarsa saboda a tsare jinin mutane. Amma wanda zai ce in za ku ƙare gaba ɗayanku sai an yi kaza, duk abin da za ku yi ku je ku yi, kuma duk wanda ya yi kaza za mu gama da shi, to wannan bai cika shugaba mai tausayi ba, kuma bai cika shugaba wanda ya san ya kamata ba. A wannan kenan. A cikin hadisin akwai bayanin matsayin mutanen Madina, kuma suna daga cikin wanda za su riski tafkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don ku sun yi haƙuri kuma sun bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi tafkin manzon Allah duk wanda ya je shashi a kiyama baya jin kishirwa, har abada ba zai sake jin kishirwa ba, sai dai ya sha ruwa don sha'awa a gidan aljanna sauransu. Wani abu ya faru wata rana, Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka je yaƙi, dan abin da aka samu ya ta ba wasu mutane ba mutanen Madina ba, ya ta ba su, ya ta ba su al-muhajirun da sauran mutane. Sai su mutanen Madina sai suka ji ba daɗi, suka ce ya Rasulullahi, ka ba wa kowa ka hana mu.
Ina so ku lura da wannan. Kullum shi ɗan adam in dai ana bayarwa, in ba a bashi ba, to fa in dai da bakin magana zai yi magana. Yanzu kun ga waɗannan sahabbai ne. Ya Rasulullah, ya ka ba wa suwa ne suwa ne, mu baka ba mu ba? Sannan wannan yana nuna cewa ashe in shugaba ya yi wani abu da ba a gane ba, za a tambaya. In yi wani abu da ba a fahimta ba, za a tambaya. Sai manzo Allah ya ce da su, ayya, ya ce yanzu ku ba ku ga cewa waɗancan mutane duniya na ba su ba, abun duniya ne na ba su, suna ba su duniya, sun tafi da duniya, ko kuma kun tafi da annabi gaba ɗaya. Da aka gama yaƙin ba gidanku na koma, garinku na koma ba. Su waɗancan mun ba su abun duniya, ko kuma wanda ya ba da abun duniyan gaba ɗaya ne kuka ɗauko shi kuka taho da shi. Wallahi kawai sai suka fara zubar da hawaye suna godiya, suka ce ai ya musu dukkan abin da ya musu da sauransu. Abu na biyu, Allah ya faɗa a kan mutanen Madina a cikin Alƙur'ani, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su mutanen Madina da suka karɓi bakuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne mutanen da suke nuna wato wani ya fi su, su fifita wani a kansu. Yanzu hadisin yana magana ne akan aibun wanda zai fifita kansa akan wani, ko ya fifita ra'ayinsa akan na wani, ya fifita san duniyarsa akan na wani, ya ta tarawa kansa, shine asara. Al-infiradu bi shay'i amma lahu haqq. Mutum ya keɓanta da wani abu, ya hana mai haƙƙi haƙƙi, shi kuma ya riƙe. To ina so ku gane a hadisin, su mutanen Madina, Ƙur'ani ya yi bayani, sannan hadisi ya yi magana akan lokacin da mutanen Makka suka yi hijira suka dawo garin Madina, suka yi ta raba gonakinsu suna ba mutanen Makka, har ma wasu daga cikinsu matansu na aure sai su sa wata, su saki wata a cikin matansu ta yi idda don wani abokinsu cikin mutanen Madina ya aura. Ka duba isar, wannan shine haƙiƙanin isar, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutum gidansa sai ya je yana son gidansa, sai idatsa gidan gida biyu, ya ce wa ɗan Makka da ya zo, zaɓi ɗaya inda kake so. Haka aka yi. Wannan sahabbai ne masu wannan imani. Kun ga ai ba su cancanci zagi ba, sai dai yabo, sai dai a yi musu fatan alkhairi, ko ma me suka yi. To shine Allah ya yabe su, suna fifita a wato wasu akan kansu. To yanzu kai abin da aka hana wannan, innakum satarawna ba'di asaratan, kar ka fifita kanka akan wani, kar ka fifita buƙatarka, mamaya, handama, cinyedo, kawai kai kanka ka sani, ka ta sace kuɗin mutane, kana gine-ginen gidaje, asara. Ka ta sace kuɗin mutane, kana yawo a ƙasashen waje, asara. Nuna bambanci, kai ta saɗar kuɗin mutane, kana assasa kamfanoni da hannun jari-jari, asaratan. Manzo Allah ce innakum satalqawna ba'di asaratan. Kaga gaskiyar abin da annabi ya faɗa ya faru. ‘Ya'yan manya su ne ‘ya'ya, ‘ya'yan ƙanana su ba ‘ya'ya ba ne, ‘ya'yan masu shi su ne ‘ya'ya, ‘ya'yan talakawa babu su. Makarantar ‘ya'yanka daban, abincin ‘ya'yanka daban, gidan ‘ya'yanka daban, ko naka daban, komai naka daban, amma kuma duk da kuɗin mutane kake yi, asara. To me annabi ya ce mana idan muka gamu da irin wannan shugaba? Fasbiru, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk lokacin da aka samu kunci, to ku sani cewa zalunci baya dawwama, dole wata ran zai zo ƙarshe, kuma akwai sauƙi bayan kunci. Haka Qur'ani ya ce, akwai sauƙi bayan kunci. Kawai ka riƙe ƙa'ida, duk lokacin da kake cikin wani matsi ko wata damuwa, to ka sani cewa wannan matsin da damuwan ba zai dawwama ba. Kamar yadda kuma duk lokacin da kake cikin yalwa da wadata, in a nan duniya ne, to ba zai dawwama ba, dole wata ran zai ƙare. Ko bai ƙare maka a nan duniya ba, zai ƙare maka da mutuwa.
Duk ranar da aka ce ka mutu, an kai ka kabari, an binne ka, kaga ai maganar jin daɗi da manyan gidaje da manyan motoci ai duk sun ƙare. Da haka babu wani abun da yake dawwama. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Madarijus Salikin yayi magana akan wannan, ya ce ku duba mutanen Madina a duniya suka zo suka bayar da abin da suka mallaka na duniya, suka fifita wasu a kansu. Kuma da annabi ya zo rabo sai ya fifita waɗancan ɗin da ya wasu a kansu har yanzu. Ya ce ashe saboda annabi ya musu tanadi ne na lahira. Ya ce fata'ammal sirrar taqdir haisu qaddara al-hakim al-khabir subhanahu istisar an-nas ala al-ansari bid-dunya wa hum ahlul isar. Waɗanda ba mutanen al'ansar ba suka keɓanta da duniya, suka so duniya, alhali su kuma 'yan ansar mutanen Madina su in sun samu duniya ne suke bayarwa. Liyujazihim ala isarihim ikhwanihim fi dunya ala nufusihim bil manazil al-aliya fi jannati adnin ala nas. Ashe Allah yayi wannan ne dan yayi musu sakayya a ranar lahira da manya-manyan dogayen gidaje, benaye a gidan aljanna. A nan abin da ake so a ce maka ɗan uwa, duk lokacin da kake da buƙatar wani abu ka haƙura da shi ka bawa wani, to wannan yana nuna Allah ya maka wani tanadi na musamman, kai kuma zai baka almanzilul ali, gida maɗaukaki a gidan lahira. Duk lokacin da kana son riga ka ɗauke ta ka bawa wani, to Allah ya maka tanadi a lahira da zai baka babban gida. Duk lokacin da wani abun alheri ya zo kana son sa ka handame ka mamaye, sai ka tuno cewa ai wane yana buƙata, wane ma yana buƙata, sai ka ɗauka ka bashi. To wannan yana nuna cewa Allah ya maka tanadi na musamman da zai baka a gidan lahira babban gida, gidan aljanna, kamar yadda Allah ya wa mutanen Madina. Yace fanzur hina idin fadilati isarihim wa darajatihi, ka duba falalar isarin da suka yi da darajar isarin da suka yi da kuma irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama su, ya ɗaukaka su, ya ba su manya-manyan masaukai a ranar tashi alƙiyama. Ya ce wa zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Yace idan fa idza ra'aita an-nas yasta'thiruna alayk, idan kaga mutane suna keɓantan wani abu a kanka, kuma kai Allah ya sani kai abun duniya bai rufe maka ido ba, kai in ka samu kana bayarwa, amma mutane suna nuna bambanci su hana ka, kai kuma in ka samu ka bayar, su kuma in sun samu ba sa baka. Fa'alam annahu li khairin yuradu bika. Ibn al-Qayyim ya ce ka sani kakkai bakin ciki, kar ka damu, akwai wani alheri ne ake nufin ka da shi ranar tashi alƙiyama. Ya kamata a ce wanda ya bayar shi ma an tashi a bashi, to amma sai aka zo ba a baka ba. Na buga muku misali da annabi ya zo garin Madina, su suka yi isari, suka yi ta rabawa gidajensu suna bayarwa. Abu Ayyub al-Ansari ya ba wa annabi gidan shi, ya ce zo ka zauna. Sahabbai suka yi ta raba gidaje, suka yi ta raba jarinsu, suka yi ta raba matansu, suka yi ta raba gonakinsu, suna ba abokanansu. Kuma da aka zo yaƙi, annabi ya zo ya ɗauki abin duniya yana ta ba wasu ba su ba. Shine Ibn Qayyim ya ce a nan gurin ashe annabi yana musu tanadi ne na musamman wanda Allah ya tanadar musu a gidan kiyama, zai ba su manya-manyan gidaje. To kai ma in irin wannan ta same ka, kana ganin ka cancanta a yi maka wani abu, sai shugaban ka ya riƙe bai baka ba, kuma kai wannan haƙuri. Yanzu mutanen Madina ba haƙuri suka yi ba? Fasbiru, kuma ku yi haƙuri, in kuka yi haƙuri Allah zai biya ku a kiyama. Shine abin da hadisin yake nufi. Kuma daman malam Imam Nawawi ya kawo mana shi a kitabus Sabri, littafin da yake magana akan haƙuri. Tayyib. A satin da ya wuce a karatunmu mun tsaya akan wata matsala cewa malamai sun tattauna akan wanda ya tarar da kansa a cikin tsarin mulki na zalunci, wasu sun riƙe maka kuɗi, sun riƙe maka makaranta, sun riƙe maka asibiti, ba ka iya zuwa a matsayinka na talaka, sun riƙe maka abinci, sun riƙe maka ruwan sha, Sun riƙe maka, sun riƙe maka, sun riƙe kujerun aiki, sun riƙe dukkan abin da za a amfana. Ƙasa ta canja, al'amura sun lalace, ɗan talaka bai da rabo, sai mai doguwar ƙafa ko wanda ake taimaka masa ko aka yi kaza. To sai malamai sai suka ce, idan mutum ya tarar da kansa a irin wannan yanayi, shin ya halatta gare shi, tunda hakkinka ne kana kallo ba a baka ba, ka yi jami'a, ka yi karatu, ka karanta kwas ɗin, kuma ka yi watakila ma ka je interview, ka yi kaci, ko kuma kai ɗin kana da takardar da ake nema, amma baka isa ka je ba saboda baka da matsayi, ƙasa ta lalace, sai masu doguwar ƙafa, sai masu matsayi ko kaza, ko soja ake nema, ga ƙarfi ga lafiya, kai in ka zo faskare ma za ka iya faskare bishiya guda lokaci guda, lafiyar ka kalau, gudu daga nan har iyadu za ka yi ta yi, amma kuma sai ka je sai a kore ka, ba a ɗauke ka ba. Wannan duka yana cikin mai asara. To idan mutum ya tarar da kansa a wannan, ya ga wani hakkinsa an handame masa, a riƙe masa, kuma aka wayi gari irin waɗannan shugabannin sun lalata tsarin mulkin ta yadda sai an ba da kuɗi ko an ba da wani abu ko an ba su kyauta ko kuma an ba su wani kuɗi na cin hanci kafin su baka hakkinka. Aiki ne ka zo nema, ka cancanta, amma ka tabbatar ba za a baka aikin nan ba sai ka shiga ka fita ka ba da wani abu. Kaga wannan asara ce. Me asara? An ware wanda bai cancanta ba shi ake bawa, wanda ya cancanta ba a ba. Shine ma'anar asara din. Innakum satalqauna ba'di asaratan. To suka ce to ya halatta ka sa kuɗi ka bayar a dole, ba a san ranka ba, ka bayar a baka wannan. Wasu malaman suka ce ƙwarai kuwa, duk abin da kai ka cancance shi, kai ka san ka cancanci wannan abu, kuma zalunci da tsarin da ake gudanarwa yasa suka ƙi su baka, sai suka yanka maka ko suka kawo wani tsarin da sai ka biya wani abu. Wannan kuɗin haramtattun kuɗi ne su a wajensu. To amma kai ya halatta ka bayar don ka karɓi hakkinka. Shugaba ne watakila ka yi kwangila, ka wahala, ka kashe kuɗi, yanzu ba hakkinka ba ne a baka kuɗin kwangilarka? To sai aka ce sai ka ba da 10%, sai ka ba da 20% kafin a ciro maka kuɗinka naira miliyan 500. Sai ka buga 20% na miliyan 500. Kamar yadda a yanzu da yawa a wasu wuraren haka ake, wallahi. Yan kwangilar suke faɗa. Ka kashe kuɗi, maƙudan kuɗi a ƙasar nan. Na farko, kafin a baka kwangilar sai ka sayi kwangilar. Kamar ya ka saye ta? Sai ka siye mutane na kusa da yallaɓai wanda za su maka hanya a miƙa fayil ɗinka a baka kwangilar. A ƙasa irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ƙara mata albarka, sai ka ba da wani abu kafin a shigar da takardarka, kuma a ce sai fa an karɓi kuɗinka, sai a ce to ka je fa kai ta addu'a, oga ya ga takardarka. Alhali sai da ka kashe wasu maƙudan kuɗi kafin a ɗauki takardarka a kai, wanda ka cancanta, kai ɗan ƙasa ne, kana da kamfani, registered company, kana da all equipment da ake nema da dukkan capacity da zaka iya wannan aikin, duk kana da shi. To amma baka isa a isar da takardarka ba sai ka ba da wani abu. Ina so ku lura da wannan saboda wani abu ne da yake faruwa a yau. In ka ce gaskiya da gaskiya zaka bi ɗin, to kana rayuwa da al'ummar da wallahi ba lallai su baka ba. Ba gaskiyar zaka yi, sai a ce ka je ka ci gaskiyar. Kana gani kuma ka cancanta, kuma aikin nan zaka iya, kwangilar hanya ne, gina makaranta ne, gina gidaje ne, wani harka ce ta odar wani kaya, kana da jari, kana da komai, amma ba za su baka ba sai ka ba da wani abu kafin a kai takardarka ka samu approve. Ka ji ɗaya? To bayan ka je ka yi odar kuma ka kawo, an karɓa, an yi amfani da shi. To kafin a yi releasing kuɗinka kuma, to sai kuma a zo a ce to sai ka ba da percentage kaza kafin gwamna ya sa maka hannu, a'a shugaba kaza ya sa maka hannu, a'a shugaban ma'aikata kaza ya sa maka hannu. Irin wannan rayuwar ita muke yi yau a wannan ƙasa tamu da wasu gurare a cikin ƙasashen Afirka kaɗan. Kaga a nan gurin ba wani maganar rashin cancanta, ka cancanta. To in kuma ka ce ba za ka yi ba, ba za su baka ba, kuma kai sana'ar ka kenan. To shine malamai suka ce idan ka ɗauki wannan kuɗi ka bayar, ba cin hanci ka bayar ba.
Wannan ƙauli na farko kenan da na gaya mana satin da ya wuce. Suka ce ba cin hanci ka bayar ba. Me dalili? Saboda ai ka cancanci abin. Me cin hanci? Ka ɗauki kuɗi ka bayar a baka abin da baka cancance shi ba. Kun gane definition na cin hanci? Ka ɗau kuɗi ka bayar abin da baka cancance shi ba. Yanzu hatta kuɗin da ake tsare mutane, jami'an tsaro suke tsare mutane a hanya, a dole dole ka bayar, ai ba cin hanci ba ne. To me kai masa? Kai ba wani matsala motar ka take da shi ba, ba laifi kai ba, ba komai ba, amma in baka bashi wannan kuɗin ba sai wulaƙanta ka, ko sai ɓata ma lokaci, ko ya ce zo mu tafi ofis. Kuma ofis ɗin ma fa in ka je, in nan za ka ba da 2,000 ka ƙi ka bayar, kai ɗan ƙa'ida ne. In ka je ofis ɗin da ƙyar 100,000 ta ƙwace ka ko 50. To me kai? Ba wanda zai duba takardunka. Wani yana zuwa wai yana da wai cikakkun takardu na mota da komai da komai, aka tsaye da shi yana ta wani furkaki, yana kaza kaza, park ya park, ya fake, ya zaro takardu yana cikin fushi, ya miƙa mai. Sai jami'in ya ce masa takardu za ka kawo. Sai ce kai baka karatu, ga takardu, yana riƙe yana cewa kai takardu fa za ka kawo. Ya ce oga ga takardu. Ya daɗa duba fijin ɗin mota sai ya daɗa ƙaro wasu. Ya ce kai ba, ya gaya mace kai takardu za ka kawo, ba za ka kawo takardu ba ko? Ya ce ga suna baka. Haka suka yi ta yi, sai da wani ya ce mai kai baka ganewa ne, kai baka fahimta, kai motsi za ka yi, wani abu za ka bayar. Wallahi haka ake a ƙasar nan, haka ake. Ba ku ga wani fim da ake nuna ko fim ne ko gaskiya ne ko comedy ne ba? Dan civil defense ne ya ga wani yaro da gashi furka haka bai aski ba, da bindiga sai zo ce kai zo nan. Ya zo sai ce ya baka aski ba? Sai ce oga aski kuma? Ya ce ɗan iska ne kai ko? Zo nan, zo ka shiga mota. Ya ja shi. Ka san akan me aka ja shi za a wulaƙanta shi a azabtar da shi? Wai akan gashinsa, wai bai aski ba. Yanzu dan Allah aikin civil defense ne ya kama yaro mai gashi? To wai ana so a nuna maka ita wannan Najeriya komai za a iya maka na wulakanci. An canja abun ne, gaskiyar ba akan ta ake tafiya ba. Ku yanzu matasa ne, ku yara, ku 'yan jami'a ne, ƙasar taku ce nan da shekaru. Mu ne muku wannan bayani ne kar ku zo ku ta maimaita kuskuren da na gaban ku suka maimaita suka yi. Yanzu ana yi kuna jin zafi. To ku ɗin in kun shiga, ku ne jami'an tsaron, ku ne 'yan sandan gobe, ku ne custom ɗin gobe, ku ne immigration na gobe, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne gobe. Hujja ta tsaya akan ku idan kuka je kuka yi ta maimaita irin wannan kasantar da ake yi yanzu. Mahallu shahid, kana kan tafiya ba abin da ka rasa, sai wani ya ce sai ka bashi wani abu, in ba haka ba zai wulaƙanta ka. In ka ɗauki wani abu ka bashi, wannan ba cin hanci ba ne, shi ne ya karɓi haram. Saboda ai ka cancanta a barka ka wuce. Amma lokacin da ka zo baka da takardu, ka ce oga ji mana, ji mana, sai kai haka ka dunkula masa ka ƙara giya, to wannan cin hanci ne saboda baka da takardu a motarka. Ko da yake yanzu sun gane sai su buɗe buɗe, saboda takarda ake dunkulewa a ba su. Eh, ai duk wanda yake da kwaɗayi zai ga wulaƙanci ai. Sai mutum ya yi wani direba ne na mota haka sai ya tattara 'yan takardu. Fasinja ya ce me za ka yi? Ce kai rabu da ni. Kai baka san Najeriya ba ne. Duk checkpoint ɗin da ya je titi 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 yana wuta, sai ya dunkule 'yar takardarsa ta exercise, sai ya oga haka haka, sai shi kuma ya karɓa. Ashe wai da sun karɓa aljihun nan suke sawa, ba za su duba ba, suna karɓa sai su sa. Sai ce kaga Amiru, kaga ya sa ko shi na gama da shi. Sai ya je lissafa kuɗin, sai ya je ya tarar da takardu. Ashe an fara ganewa yanzu takardu ake ba su. Daman kuɗin ba na Allah ba ne, kuɗin haram ne, kuɗin zalunci ne. To wannan kawai na baku shine a matsayin misali, wanda izo neman wani abu da i cancance shi, aka riƙe masa hakkinsa, aka ƙi ba shi, aka ce sai ya ba da wani abu. Ƙauli na farko suka ce idan ya bayar ba cin hanci ya bayar. Ƙauli na biyu suka ce a'a, kar ya bayar.
Kun ji wannan? Su kuma suka ce kar ka ba, dirrintsi kar ka ba. Suka ce ka ba da dukiya ga wanda ya ci dukiyar wani, ka ba shi wani abu, taimakonsa kake, i'anatuhum ne ala zulmihim, kana taimakonsu ne su ci gaba da zaluncinsu. Kun fahimci ra'ayin? Kun fahimci fahimtar tasu? Duk wanda ya zo ya riƙe maka wani abu ya ce sai ka ba shi wani abu, kar ka ba shi, in ji su da faɗa. Me dalili? Suka ce dan me za ka taimake su akan zaluncinsu? Yau kai ka bayar, wani ma ya bayar, gobe wani ma ya bayar. An koya musu karɓan wannan kuɗi, kenan za su ci gaba da yin zalunci, sun ɗanɗana sun ji daɗi. Kar ka bayar. Da haka wa taj'alhum yusirruna ala man'in nasi haqqahum, kame da su sun ci gaba sun doge da hana mutane hakkinsu. Yace wa hadha ta'awunun alal ismi wal udwan, wannan taimakekeniya ne akan laifi da zalunci. Abu na biyu, manzo Allah shi ya ba da labari, innakum satalqawna ba'di asaratan, sallallahu alaihi wasallam. Amma mai annabi ya ba da shawara, ya ce fasbiru. Za ku ga an nuna bambanci, an hana ku hakkinku. Annabi cewa yayi ku haƙuri. Suka ce ai annabi bai ce ka ɗauki wani abu ka ba su ba, kai haƙuri lokacin da aka hana ka wani hakkinka, aka nuna fifiko. Wannan in kai haka Allah zai ƙwatan maka hakkinka nan gaba ba tare da ka fada cikin wata fitina ba. Abu na uku suka ce to daidai da hadayal ummal fa gulul ne. Me hadayal ummal? Ma'aikaci yana aiki, sai wani ya zo ya ɗauki wani abu da ya shafi wannan aikin sai ya ba shi kyauta, haram ne, gululi ne. Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya gululi, me gululi? Ɗaukan hakkin wani ka ɓoye kafin a raba. To sai annabi ya daɗa bayanin ayar, ya ce hadayal ummal, ma'aikaci ya rinka zuwa yana karɓan kyaututtuka, wannan shi ma gululi ne. Kamar yaya? Yallaɓai ne yana aikin post, yana police station ko yana wani wuri haka kurin, sai wani ya zo ya same shi sai ba shi wani abu. Wataƙila ya zo duba wani ɗan uwansa akan wani kes. Shi fa yallaɓai da ɗin ba shi ya roƙa ba, ka gane fatawar, ba shi ya roƙa ba, ba shi ya ce a bashi ba, amma kawai sai ya ɗauka sai ya bashi. Me yasa ya bashi? Saboda wannan uniform ɗin nasa. Gulul ne, haram ne ya karɓa. Inda ya gan shi a titi ba shi da wannan uniform ɗin, zai bashi wannan abu? Bai zai bashi ba. Kenan duk tsiya ya bashi ne saboda wataƙila nan gaba, ko dai kes ɗin yanzu ko kuma nan gaba idan wani abu ya bayyana a taimaka masa. Shi yasa aka ce kar a basu. Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, aiki annabi ya naɗa shi kuma zai biya shi akan aikin na karɓan zakka. Ya ce ka je ka bi attajirai masu kuɗi su baka zakka ka kawo. Da Abu Huraira radiyallahu anhu ya je karɓan zakka, masu kuɗi, ina so ku lura da wannan hadisin, masu kuɗin da suke ba da zakkar, kaga zakka hakkin Allah ne, dole su bayar ko? To idan sun zo sai su ce ga na Allah, zakka hakkin Allah gashi, wannan kuma Abu Huraira naka ne. Ku kula da hadisin nan sosai. Wannan Abu Huraira fa mai hadisi an Abi Huraira, shi aka yi wannan harka. Abu Huraira ya tara arziki, da ya zo bayar da kaya da kuɗi sai ya kawo annabi, sai ya ce ya Rasulullahi ga wannan shine na Allah da manzon Allah, zakka kenan. Annabi ya ce wancan fa? Sai ya ce a'a, wannan nawa ne. Ya ce kamar yaya naka? Ya ce eh, waɗanda suke bayar da zakkan ne suke mini ihsani, suke kyautata mini. Ka kula fa, ka kula. Kawai annabi sai ya hau mumbari, mumbari ya hau wallahi, ya ce daga yau kar in sake sa wani aiki a cikinku Ya zo mini wai ya ce mini wai wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Annabi yayi fada, yayi zafi, ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi? Me yasa mutum bai zauna a gidan babansa da mamansa ba ya gani masu bashi wannan abun za su bashi in yana gidan babansa da mamansa? Wannan karatun yana da nauyi kuma bayi da daɗin ji, sai dai a ji da haƙuri. Me yasa ɗayan ku bai zauna a gida ba ya zauna ya gani? Yana nufin Abu Huraira, da a gidanka kake zaune da na babanka da mamanka, masu kuɗin nan za su baka wannan ihsanin? Ba za su baka ba. Yace to me yasa za su baka ka karɓa? Kenan wannan yana nuna nan gaba in ka zo karɓan zakka, in ba suka tauye zakkar, za ka ji nauyi ka ɗaga musu ƙafa saboda suna maka ihsani, suna kyautata maka. Haka Abu Huraira ya ta kuka ya zubar da wannan abu. Yanzu kamar malamin makaranta ne, ai haƙuri ma a makaranta muke. Ɗalibi ya yi abin arziki, ya je ya haɗo maka wani abin arziki na alheri ya kawo ma. Za a masa duba guda biyu. Wala Allah yana ƙaunarka, watakila ya ga kuna mu'amala mai kyau da shi, watakila yana cin kwas ɗinka, watakila, watakila, watakila. Sai ya ɗauko ya kawo maka kawai saboda Allah, shi a zuciyarsa. Dan Allah ya baka, ba wani tunani. Wani kuma mai dabara zai ɗauka ya baka saboda shekarun da suke gabansa za ku iya haɗuwa a wani dalili, ko dai bai yi test ba, ko ya ƙi ya yi assignment, ko kuma ka biyo ta kan takardarsa kuma Allah ya sa ka gane cewa shi ne wannan da ya je kaza ya yi maka kaza ya ba kaza. Za ka ji nauyin ka da shi, za ka ji nauyin ka ɗan baka doka a kansa. Akwai malami a jami'an nan da na sani, ɗalibinsa ne ya je umra ya samu masa wani sabon agogo ya kawo masa, ya ba shi. Ya yi shiru sai ce na gode, na gode, na gode, na gode. Ce ya sa ka karɓa mana. Ce wallahi na gode. Ce wallahi salary na ya ishe ni alhamdulillah, kuma ba na rena ba ne. Ya ce kaga yanzu wannan agogon naka in na karɓe shi, gobe in na zo na yi test baka nan, in na maka hukunci zan ji ba daɗi saboda agogon da ka bani. Wannan agogon idan na karɓe shi, gobe in ka zo baka yi assignment ba, in na zo ina ba da maki, in na zo ta kan sunanka, watakila zuciyata ta ce kai mai agogon nan ne ba ka ba shi wani. Ya ce saboda haka ba zan karɓa ba. Shi ba ma hadisi ya jawo masa ba. To wani zai ce me fikihun da ya sa annabi ya ce wa Abu Hurairah haka? Duk wanda yake wani guri da alfarma za ta iya shiga, wani zai iya cewa ka masa kaza, ka masa kaza, ko zai iya amfani da wannan abin da ya maka, to haram ne ya ɗauki wani abu ya baka dan ku ana biyan ka. Yanzu dan girman Allah mu gaya kanmu gaskiya, a yi haƙuri karatu muke yi. Me dalilin da jami'in tsaro zai tsaya a Najeriya? Me wannan dalilin? Ina neman a bani amsa. Me dalilin soja ko ɗan sanda ko ma waye zai tsaya kurin da babban aljihu yana tsaye kawai yana miƙa hannu ana sa mai kuɗi ana bashi, ana bashi? Saboda me? Bai da albashi? Yana da albashinsa. Wannan aikin fa da yake zo yake karɓan kuɗin zaluncin nan, kuɗin haram ɗin nan, akwai irinsa irinsa suna nan bayan Allah suna neman a ɗauke su ko a ba su rabin albashinsa ma ba a ɗauke su ba. Kawai mutum ya yi amfani da bindigarsa ya rinka karɓan kuɗin mutane. Kawai mutum ya yi amfani da kakinsa ya rinka karɓan, ordinary ɗan adam ne fa, iya cire kakin nan da kai da shi duk ɗaya ne. Da haka duk jami'in tsaron da yake tsayawa a bakin titi, wallahi duk jami'in tsaron da yake tsayawa a bakin titi yana karɓan wannan ₦100, ₦200, 1,000, 2,000, wallahi yallaɓai ka irga wannan adadin kuɗi iya adadin shekarun da kai kana karɓa, ka sani cewa cin hanci na haram kake karɓa, kuma sai ya zama maka matsala a rayuwarka kafin ka mutu. Wallahi wa'azi muke muku, ku gyara. Ka tsaya ka yi aikin ka fi sabilillah, in bai zai yiwu ba ka ce a daina ajiye ka a bakin titi, ka koma ofis kana cika takardu. Amma duk wanda yake tsaya a bakin titi yana karɓan kuɗin ƙamama, ka je ka sallami oga, ka sa wani abu aljihunka, ba za ka yi albarka ba, kuɗin ba za su yi albarka ba. Haka za ka zo ka gama ka yi ritaya da ƙyar kana neman gadi a wani wuri ma ba za su baka gadin ba. Ka yi denting image ɗinka a wajen Ubangiji da mala'ikun Allah. Wannan kuɗi na cin hanci a ko'ina ne da ake ba da shi, wallahi haramun ne.
Amma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Haka duk wani ma'aikaci da yake aiki a wani guri, za a ɗaga, ba ni sunan shi, za a ɗaga teburinsa ko a ɗaga fayil ɗinsa, a zura masa wani abu ya karɓa, ya saka aljihu ya wani abu. Wannan kujerar da kake zaune ai ana biyan ka. To don me za a kawo maka wani kuɗi? Albashi biyu za ka ci? Ina yi muku wannan bayani ne saboda ku ɗalibai ne masu tasowa. Wallahi ku nake gani, ku nake tausayawa. Duk wanda yake son albarka kada ya lalata rayuwarsa da karɓar cin hanci da rashawa. Su kansu fa a gwamnatancen fa har hukuma ake da ita ta yaƙin cin hanci da rashawa, amma a suna. Babu abin da ya cuce mu ya lalata mu irin rashin wato tsayawa akan gaskiya da karɓar cin hancin da rashawa. Ɓarawo ya zo ya ba da cin hanci da rashawa, azzalimi ya ba da cin hanci da rashawa ya wuce. Wannan ₦50, ₦100, ₦1,000 da kowa ya zo ya baka, baka bincika shi, baka duba shi, baka aikin da ya kamata a kansa, kake masa haka. Wata ran ɓarawon, azzalimin, ɗan fashi da makamin, ɗan waye ɗin, haka zai zo ya wuce, yanda kowa ya bayar shi ma zai bayar ya wuce. Ba ƙasa ta lalace ba? Kuma mu mutane ba mu da kirki, da kanmu muke lalata wasu jami'an tsaron. Sai ka ce ka ɗan gan shi mana, ji mana oga, zo ka ji, zo mana kai da Allah, zo ka ji mana. Sai ka zaro ka ce karɓi wannan, je ka ɗan abin nan, ba ni wuri in wuce. Ka lalata shi. Ya ciyar da 'ya'yansa da haram, ya ciyar da iyalinsa da haram, ya biyan kuɗin haya da haram, ya yi rigar sallah, ya je sallar idi da haram, ya biya wa ubansa kuɗin umra da haram. Ku kiyaye, ba abin da ya kashe mana ƙasar nan, ya lalata mana ƙasar nan irin bala'in cin hanci da rashawa. Wani fa sayin ne yake a wani guri, sayin sa hannu kawai yake yi a wani ofis, kawai sa hannu yake yi. Saboda mutanen Najeriya ba su da kirki, sai da suka lalata mutumin nan. A window ake zo ana miƙawa. Kawai in ka zo sai ka miƙa fayil ɗinka, sai ka zuba wasu kuɗi a ciki haka, sai ka ce riƙe ka gani, karɓi. Duk wanda ya buɗe yana ɗan ɗaga haka, da ya ga kuɗi a ciki sai ya matso da shi ƙasa haka. Wancan wanda ba komai sai ya tara shi a nan gurin. Sai ya gama sa hannu akan wanda suka ba da kuɗinsu, wanda bai bayar ba kuma sai a ce ku je bayan kwana 3 ku dawo. Zulm, zalunci ne wannan, haram. Kuma sai mutum ya yi bayani yawan alƙiyamaci. Hadisin ƙarshe a babin shi ma mun karanta shi. Hadisin Abi Ibrahim Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu kwanakin da ya gamu da abokanan gaba ya ce laqiya fiha al-aduwa, ya gamu da abokanan gaba, ya ce intazara hatta idza malat ash-shamsu qama fihim, ya jira sai da rana ta faɗi ya tashi ya miƙe a cikin su, ya ce ya ko mutane, la tatamannau liqa al-adu, ya ko mutane ku daina burin gamuwa da abokanan gaba, was'alullaha al-afiya, ku roki Allah afiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali, afwa. Yace fa idza laqitumuhum fasbiru, idan kuka gamu da abokanan gaba to ku yi haƙuri. Wa'lamu, ku sani, annal jannata tahta dhilali suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takwabi ne. Na'am, wani aljannarsa sai yayi amfani da takwabi zai shiga aljanna. Thumma qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce Allahumma munzilal kitab, ya Ubangiji mai saukar da littafi, wa mujriyas sahab, mai gudanar da girgije, wa hazimal Ahzab, mai rugurguza ko rushe rundunoni na abokanan gaba, ihzimhum, ka karya su, ka rusa su, wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan abin da hadisin yake nuna mana cewa yin tanadi don jihadi saboda Allah da ɗaukaka kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, tanadin ƙarfi, tanadi don fita a haɗu da abokanan gaba ko da zai yi a faru ya faru, in an haɗu da su kuma a yi haƙuri.
Amma ana samun yin tanadi ne da barin sabon Allah, wattaubatu sadiqa, da tuba na gaskiya. Duk lokacin da musulmi yake so yayi nasara akan abokin gabansa kowaye, abokin gabanka kowaye, kana neman nasara ta Allah a kansa, to sai ka daina wato sabon Allah kuma ka rinka tuba na gaskiya. In baka gane ba, duk wanda yake cikin saɓon Allah tsundum, to bai zai taɓa cin nasara akan abokan gaba ba. Kuma yanzu shine haƙiƙanin blueprint yanayin da muke ciki. Musulmi sun watsar da addini sai kaɗan, mun ƙi mu riƙe gaskiya sai kaɗan. Wani rashin kirkin kafiri shi zai ce wa musulmi karka yi. Wata ƙazantar ‘ya'yan musulmi suke yi sama da ‘ya'yan wanda ba musulmi ba. Wani ta'addancin da zubar da jinin duk musulmi ne suke yi, ba wanda ba musulmi ba. Ko kun sani yanzu a ƙasar nan akwai ɓarna da ta'addanci da zubar da jini da ake yi, abun Allah ya isa, wal iyazu billah, musulmi suke yi. Duk wanda yake ɗaukan makami yake wannan abun, ɗan uwanka ne musulmi, in ya gama zuwa yake yana ƙadika mace sala. To yaushe al'ummar da bata iya gyara kanta, ta yi wa kanta wa'azi, ta shiryar da 'ya'yanta suka gane haɗarin zubar da jini da kashe al'umma ba, yaushe ne waɗannan mutane in sun je sun gamu da abokanan gaba za su yi nasara? In an je gidan giya 'ya'yanmu ne. Duk inda ka je kurkuku aka gaya maka dindazin ɓarayi yaranmu ne, fashi da makami yaranmu ne, zinace-zinace yaranmu ne, neman maza yaranmu ne, luwaɗi yaranmu ne, ƙazanta duk yaranmu ne musulmi. Ha, ya za a yi su ji tsoronmu? Ya za a yi mu iya takale musu hanci? Ya za a yi mu ce kar ku yi su yadda ba za mu yi ba? Ba mu da gaskiya. In kasuwanci ne ka haɗa alaƙa da wanda ba musulmi, kai za ka fara cutarsa. Da wanda ba musulmi ba a ƙasar nan ya yadda ya aminta ba yanda za a yi musulmi ɗan arewa ya ci kuɗinsa ya cuce shi. Yanzu ko cewa ake duk harkar da za ka yi in dai musulmi ne ɗan arewa to ka bi hankali. Wallahi mun ɓaci, ɗabi'unmu sun lalace. To wannan sakin layin da sakin hanyar da muka yi shi ya ja mana muke baya-baya kullum. Da haka ku yi haƙuri, ku bi Allah. Sannan ana son yin addu'a lokacin da aka shiga cikin tsanani. Dan annabi ya yi addu'a, Allahumma munzil alkitab wa mujri as-sahab wa hazim al-ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Duk lokacin da ka shiga damuwa ka koma ga Allah. Mai hankali mai tunani a cikin mu shine in ya shiga matsi sai ya tuna Allah. Mara hankali a cikin mu shine in ya shiga matsi sai ya je kama wani Allah. Da haka kar ka manta duk damuwa, duk wani abu da ka shiga, koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan yana nuna mana annabi yana da tausayi ga sahabbansa, kuma yana da tausayi ga al'ummarsa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ba a dogaro da alfahari da ƙarfi. A'a, sai an roƙi Allah ya ba da nasara. A ranar yaƙin Hunain, ghazwatu Hunain, Allah ya ce wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sahabbai ne aka je yaƙin Hunain suka gansu da yawa da yawa da makamansu da waye da waye. Kawai sai suka ce ha lan nughlaba al-yawma min qillatin. Yau dai in dan saboda mu kaɗan ne to ba za a taɓa yin galaba da nasara a kanmu ba. Ayya, maimakon su ce ba yawan mu muke nema, muna neman madadi da taimako da agaji daga Allah, ba su yi haka ba, sai suka ce yawan mu ya kai ba a isa a kada mu ba. Sai gashi malam kafiran nan suka yi likimu, sahabbai sun gangara sun shiga wani kwari kawai, gangara wanda suka sai aka rinka musu lalai maraba da kibiyoyi, gabar da yamma kibiyoyi, kudu da arewa, sama da ƙasa kibiyoyi.
Aka kashe mutane, wasu suka juya baya. Sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kafe, ya tsaya tsayin daka. Wasu ma suna ganin kamar an kashe annabin ne sallallahu alaihi wasallama. Daga baya ake musu sharhi cewa wannan maganar da kuka faɗa cewa kuna da yawa shi yasa Allah ya nuna muku yawan ku ba shi ba ne, ƙarfin a wajen Allah yake. Da ka ku nemi taimako a wajen Allah. Duk lokacin da kake da dukiya ko kake da ƙarfin mulki ko sarauta ko kuɗi ko kai wani jami'i ne, kar kai alfahari da wannan kujerar taka. Akwai lokacin da zaka zo ka cire kakin naka ka ruga da gudu, kana gudun ma kar a yadda ma a ce da kai kai jami'i ne. Wannan ƙarfen da yake hannunka zaka gama harba shi gaba ɗaya, kayan aikin ya ƙare, da shi da kara duk ɗaya, da shi da gora duk ɗaya. Ka gama harbe-harben, baka gama harbe su ba. Da aka taimako a wurin Allah ake nema, shine kaɗai yake taimaka. Mai hankali baya alfahari da dukiya, mai hankali baya alfahari da mulki, mai hankali baya alfahari da sarauta. Ku yi haƙuri idan kun gamu da abokanan gaba in ta kama an haɗu ɗin, don wannan haƙurin shine wato dalili da zai ba ku sabati da tabbata. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya ga masu yin yaƙi saboda Allah cewa su samu salahul qulub wa salahul amr, zukatansu su gyaru kuma al'amuransu su gyaru. Sannan kuma ya koya musu abin da suke buƙata a gare shi don su ci nasara shine su riko da Allah da karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so bawan Allah ya rinka tawassuli da sunannakin Allah maɗaukaka a lokacin da duk yake neman wani abu a wajen Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahimu, ya Almaliku, ya Alquddus, ya Assalamu, ya Almu'min. Sunannakin Allah nan da ka san su, ana so idan za ka yi addu'a ka rinka zuwa kana ɗaga hannu kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da su. Kuma an ba wa manzon Allah jawami'ul kalimi, wato kalmomi gamammu, kalma ɗaya sai ga tana ɗauke da ma'ana dubu miliyan inda annabi ne ya faɗe ta sallallahu alaihi wa sallam. Babban saƙon da hadisin yake nuna mana, ka daina burin gamuwa da abokin gaba. Malam, kana da bindiga a gidanka, kar ka ce ha Allah kawo ɓarayin nan yau. A'a, wataƙila za su zo da bindigar da ta fi taka ƙarfi, in suka harba guda ɗaya gidan naka za su rugurguje gaba ɗaya. Akwai bindiga ɗaya da an harbi gidanka za ta saukar da benen ta kifar da shi, ba wai ɗan adam ba kadai. Har mutum ya ce ai yau ya yi tanadi, a shirye yake wane ya zo. Ba a yin alfahari, ka ce dai kana neman Allah ya yi taimako gare ka a ɗan abin da kake da shi ka mallaka. Kuma idan gadara ce ta dukiya, shi ma kar ka yi. Ba mamaki akwai wani rigar ka ta fi tasa kyau, kana jin ka fi shi kuɗi, amma wallahi ya fi ka kuɗi. Ba alfahari da alfarma da matsayi da ake da shi a ƙasa. Yau mu za a yi wa kaza, an isa, akwai wani ɗan abu kaza da ya isa a ƙasar nan, mu da muke da kaza muke da kaza, wane na kaza ne. A'a, kar ka yi wannan, za ka ji kunya wata ran. Akwai masifar da za ta zo, waɗannan duk ba su isa su fitar da kai ba wallahi. Kun ga tarbiyyar musulunci malam ita ce babbar tarbiyya mai daɗi. Za ta koya maka tawadu'u, za ta koya maka ƙanƙan da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa suka ce adamul ijabi bil kasra wal ittikali ala al quwwati, wannan duka abu ne da ba a so. Sannan kuma yana kawo qillatul ihtimam bil adu, rashin himmatuwa da tanadi akan abokanan gaba, kuma wannan daga baya zai iya jawo maka matsala. Sannan haɗuwa da abokin gaba ko yaya, wallahi ko da kana da mota mai ƙarfi babba, kace wai dan wani ɗan ƙaramin ɓarawo ya zo maka zaka take shi ka wuce, kuna makamancin wannan, to zai iya zuwa ya maka wani abun da zai iya tsaye da kai dole. In ya je ya sare hanyar gaba ɗaya fa, akwai hanyar da bomb suke sa mata, ka taho da gudu ga daren ba za ka tsaya ba, to sun saka wa hanyar bomb sun gutsire ta gida biyu, ka ƙi ka tsaya, ka danna gudu, ka je ka faɗa rami, sun zo sun same ka a rami, me aka yi? Kar ka yi haka. Kuma ko da ilimi mutum yake da shi, gadara ya yi karatu a jami'a, zai je jarabawa, ana jiran wani ya zo ya mana jarabawa, zai duk abin da wani ya tambaya wallahi sai na ba da amsa. A'a, wataƙila ya tambayi wani abin da kana gyangyaɗi a lokacin, ko ka fita fitsari baka dawo ba, ya faɗi abu. Kuma a group discussion ɗinku ba ku yi biya ta kan shi ba, kuma baka san shi ba.
Haka ba a alfahari da yawan karanta hand out ko muzakkira cewa ai na gama da wani. Ka san ɗalibai ya ce a cike ba wani wani wallahi na gama da shi. Duk wani abu na gama da shi. A'a, ba a yin haka. Sai Allah ya baka mamaki, ka zo a tambaye ka abin da ka karanta ɗif ka manta shi. Gashi jiya fa kwana kai ƙarfe 3:30 na dare ka yi ta buga shi, yanzu kuma ka zo har minti 10 ta kusa karewa ka gagara tunowa. Allah ne ya barka da dabararka ya riƙe abun saboda baka neman taimakon Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wannan dai shine ƙarshen kitabu sabri ko babu sabri. Insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi babu sidqi, babin da ke magana akan gaskiya. Allah ya samu cikin masu gaskiya kuma Allah ya ba mu haƙuri. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Amin summa amin.